Ka?
A zo nan.
Eh.
Ko ba a saka tushe ba.
Na?
Ko ba a saka tushe ba.
Ai fa. Eh?
Auta Bubaji.
Eh?
Auta Bubaji.
Auta Bubaji.
Bello Kagara.
Eh?
Mara na gona.
Yelo ɗan Bokolo. To ni ba sai na faɗi ba, kowa duniya ta sani wanda aka fi sani da Kacalla Turji, wanda suke kira kasurgumin ɗan ta'addan nan dai, shi dai ne har yau waje dai ke ɗan magana nan wajen. Nan mai gida ne, nan mai gidan Turji ne.
To me sunan?
Mai gidan Turji. Baleri.
Daga ina?
Baleri fa kai.
To. To, tarwan da kowaye kai.
Ni suna na Kacalla Turji, birnin Fakai, wanda aka kajin jami'an gwamnati dai da talakawa kowa suna faɗin dai gashi nan dai. To shi dai ɗin ne Allah ya haɗa ka da shi kai ma.
Akwai takarda da take yawo wadda akan ce ka rubuta ma emiya da gwamna da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me gaskiyar wannan takarda? Daga wajen ka take?
Lalle takarda haƙƙon wajena ta fita.
To me dalilin yin wannan takarda?
Dalilin wannan takarda saboda ganin ni rayukan da ake kashewa na mutane, sai a fito mutane waɗanda ba su san kan yanayin abin da ake ciki ƙasar ba, suna fitowa kafafen yaɗa labarai suna cewa sun fatattake mu, sun fatattake mu. Saboda haka ne ga rayukan talakawan da ake kashewa ana yi masu ƙarya, ana cewa an fatattake mu, an yi menene. Saboda haka ne tausaya ma rayukan da ake kashewa tsakanin ƙabilar Hausawa da ta Fulani. Saboda hakan gani ce to ya kamata mu zo duka mu haɗa kanmu mu zauna lafiya, mu hidda batun siyasa cikin harka zaman lafiya.
Ka yi maganar siyasa, akwai siyasa a cikin wannan al'amarin ne?
To haka muka fahimta mu ma dai.
Ta yaya?
Saboda inda ba siyasa ai rayukan mutane ake kashewa. Saboda inda ba siyasa rayukan mutane ake kashewa, da ba a bambanta ƙabilun Najeriya. In tsaro za a yi, za a tsaya ɗauki duka ƙabilun Najeriya a tsare su tsakani da Allah da ya halicci shugabanninmu. To sai aka sa harkar siyasa, ka ga dole a samu bambancin rayuwa, shi yasa muke zargin siyasa ta shiga.
Bambantawa?
I, akwai kamar irin yanzu misali kaga ai ga munan Fulani yanzu, kaga kamar ku yan jarida duk rahoton da kuke yi ba mu taɓa jin kun ba da rahoton cewa an kai muku korafin cewa an je an wa Fulani kisan kiyashi na, an kashe suna, an yanka suna, an toye su. Ba mu taɓa jin kun wannan rahoto ba. Kaga tun nan
Akwai irin wannan abubuwan da ake samu ne?
I, to bai yiwa aya ce mutum biyu suna faɗa kullum a ce mutum guda adda nasara, shi bai kashi, shi ɗaya ke kashewa, kai shi ba a kashe. Kuma abin da ya faru a Najeriya kaga ba ɓoyayye ba ne, ba sabon abu ba ne. Mun faɗa ma hukuma, mun faɗa ma duk wani wanda a daidai mu gaya ma, kuma kowa ba mu ga abun ya canza zane ba, shi yasa muka zargin harkar siyasa cikin.
A baya akwai ma a ce ko a zauna lafiya a yi sulhu a nan musamman a Zamfara, kuma kai ma ka shiga cikin irin wannan, amma sai abin ya zo ya lalace. Me ya faru?
Abin da ya faru daga cikin alƙawulla waɗanda su shugabanni ne, mu ya kamata mutane ne waɗanda ya zamana kowa ya san yadda muke, ba mu cewa alƙawalin da muka ɗauka garanti garanti akwai wahala gare shi. Amma su ma shugabanni ne, kaga namu ya kamata su lallaɓe mu a hankali a hankali. Mun fara ɗaukar ƴan uwanmu muna suna ba da makamai ana zauna lahiya, kuma gwamnatin daga baya ta zo ta tuya muna baya ta sa su kai ta kashe mu.
Wani alƙawura ne aka yi ba a cika ba?
Alƙawulan da an kai amma ba su ƙirguwa, in fara ƙirga ma sunan kai ma sai ka ce subhanallahi. Gara mu yi abin da aka gaba gari mu yanzu. Idan za su iya cika wanga alƙawali na biyu wanda za su sake muna mu gani.
To yanzu meye ne alƙawarin da kake so a yi muku?
To alƙawalin da muke so a yi maku, kaga duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Kuma da Bafulatani da Bahaushe da Bayarrabe da kowane dai ƙabila a Najeriya dai ɗan Najeriya ne. To sannan akwai ƙungiya ta sa kai, kowa ya sani ƙasar ga ita muka fara faɗa da ita, har abu ya zo ya zama kamar dai ya zama kamar har gwamnati ta shiga. Inda gwamnati ta bi a hankali ta tsame masu wannan abu, ai kaga abun bai kai haka. Saboda ƙungiya ce ta sa kai, ba gwamnati ta kafa ta ba, ita ta kafa kanta.
A zo a kamo wayan daga ɓannar gona, a kai shi ga mai gari kaza, a haɗa da DPO kaza na ƙauye, a zo a zame tara wadda bai yi ba. To daga haka mu kuma mutanen mu na tunzura suka fara ɗaukar makami ɗaya ɗaya ɗaya. Daga nan gwamnati mai ta yi, sai mutanen ga sai suka mai da ƙungiya ta sa kai, suka rubuta suka aji. Sai ka isko mutum ga gari shi a shugaba, ya mallaka ma ɗiyan talakawa kowa da mahaukaci da mai hankali da mashayi kowa bindiga. Ya za a yi a ce duk sun tai sun yi hukunci daidai? Kuma jami'an tsaro na Najeriya muka ga sai su kamo mutum gaban su su yanka. Don ni in fara ganin an yanke mutum, na ji kasuwa Shinkafi. Ni ga 'yan kakai sun kamo mutum sun mai sai gehen kara sun yanki.
Yaushe ne wannan?
To ka san ni ba ban yi karatu boko ba, ban aji shekaru ga kaina ba irin lokacin.
Za a yi shekara nawa nake yi?
Amma za a kai kusan shekara 7, shekarar sa kai ta farko. Shi emiyan Shinkafa ya san da Niya?
Lokacin kai ka ɗau bindiga?
A ni ba ni bindiga, sannan kowa ya sani ina zuwa kiwo ne, ina in babanmu ya zai kai saniya kasuwa, in je in kura mai in kai mai kasuwa a sai kat. Kuma in sai kat daga nan sai na kawo gidan ƙofar garka emiyan yi gida da marici. Shi ya sani, ba yanzu ya sani ba. Kuma ya sani ko ce mai an kai Turji da zai yi sata sai ya ce ƙarya ne, saboda waɗannan Fulani ba sai haɗiya ɓarayi. Amma saboda shi abin da suke muna ya cutura. Saboda ya cutura lokacin da aka ji ana hudannan abubuwa, shi gaban shi shaida ne, aka kori shanunmu sun kai saniya sama da 1000, aka bi ta Magarya da su, aka bi ta 'Yan Biki da su, aka ji aka kai su Zurmi gaban emiyan Zurmi, sai da suka yi sati 2 saboda saniya 1000. Sai rana sai da aka kashe muna ƙanne guda shidda, ƙanne wasu 'yan yara ba su ci haka ba. 'Yan sa kai suka kai su gaban emiyan Zurmi, aka kai su da emiyan Zurmi kuma aka koro su aka kai su Maradun, suka kwana 9 Maradun. Uwayenmu ba kotun da ba su shiga ba, ba su samu shanunsu ba ne. Suka kamo ƙanin mahaifinmu, suka sa wuƙa suka yanke shi, sojoji suka haɗa da 'yan sa kai suka kamo shi suka yanke. To ina za ka je ka kai kuka kai talaka?
To amma ɗaukar bindiga kana ganin shine mafita?
I, ɗaukar bindiga gare ni shine mafita, saboda na je ga magabata na sun maimakon su kare ni ba su kare ni ba. To kaga sun ce in je duk abin da nake iyawa in yi, amma da sun taimaka mani ya zan in je in ta kashe mutane haka ba ka'ida. Garin ku in kashe mutane daɗi gare ai sai mu kashe su. Wanda ya kashe muna mutane sai mu je mu rama, sai ka ji an ce ba mu da mutunci. Yanzu ka ɗauki abin da ya faru ɓarayi. Ai shi Kanal Mo shi ya fara fitowa ya ce Fulani an ka fara zuwa kasuwa an kawa yankan rago. Da aka je aka rama mi suka ce? Eh? Ai shi kwamishinan tsaro ne, ya kamata su yi gaskiya. Eh? To akwai ta nan. Nan magana ƙone mota ake Sabon Birni duk sahi. Duk rai ba rai bane. Da zan baka Shinkafi nan mahaifata take nan ni sani. Ina iya baka kwata guda biyu ta yankan mutane. A Najeriya kuma gwamnati ba ta san da wagga kwata ba, amma ni na san da ita saboda ƴan uwana ake yanka maza da mata wurin. Kuma nan duk
Kai kana magana da jami'an gwamnati, baka taba gaya musu cewa ga wannan abin da yake faruwa ba?
To mu mun ɗauki sun ɗauki saboda su adda ilimi Hausawa. Ba mu da damar cewa ala dole in muka ga magana a je a kama Hausawa. Saboda suke zuwa gidan rediyo su faɗi abin da suke so, su je su samu shugabanni su faɗa musu abin da suke so. Mu kuma kai da ba ka iya rubuta ko sunan ka, wa zai zo ya zauna da kai ya hira da kai? Eh?
To yanzu cewa idan an zauna da ku an amince da waɗannan sabon neman zaman lafiya da kuke yi, za ku iya cika alkawari kuwa?
Idan gwamnati ta cika alkawali, mu da ma ba ƙungiya muke son mu kafa ta wani addini ba, ma'ana ba ƙungiya muke son mu kafa ta wata ƙasa ta mu ta kanmu ba, ba wani abu ne muke son mu kafa namu na kanmu ba, ba wata ƙungiya ta siyasa muke nema ba. Mu saboda rayukan ƴan uwanmu ne kawai muka ɗauki bindiga. Yan ba kashe muna rayukan ƴan uwa, haka kawai za mu je mu samu mutane mu ta kashe su don dai ba mu da imani, don dai ba mu san Allah da ya halicce mu ba.